Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar manzan Allah, ya nema kowa fatan alkhairi. So wannan shine dabino, bishiyar da manzan Allah ya ce tana kama da mumini. Mumini idan ya kafa akan kalmar la ilaha illallah, ba mai iya ture shi akan imaninsa. Shine manzan Allah ya buga misali da ita, ya ce idan mumini ya tsaya akan la ilaha illallah, ba mai iya raba shi da imaninsa. Kamar yadda duk iskan da ake, idan ka tafi gindin bishiya za ka samu ganyenta ya zubo, amma ba za ka samu dabino ganyen shi ya zubo ba, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To wannan bishiya tana kama da mumini, in ji manzan Allah. So ana zuwa wanda ke son ya ga ya tsaya akan gawan maƙiyansa, maƙiyanka su riƙa mutuwa da baƙin ciki, kai ga ka tsaye da lafiyar ka, ba yinda za su yi. Allah ya baka dafa'i, ka samu kariya, sai gani sai hange, babu yinda za a yi da kai. To za ka zo ka ciri wannan ganyen, misali gashi kwara ɗaiɗaya, za ka cira ƙwaya 19 wayannan. Da wanda zan bayar, in ka gwada za ka ga mai kyau ne, ba baƙin ciki ba, je ka dawo. Ƙwaya 19, data ta zama dole kai makanka, ko godiyanka bana so, Allah shi zai biya ni. Ka samu guda 19 wannan. Idan ka samu guda 19 wannan, sai ka zo kowane ƙwaya ɗaya a jikin shi abinda za ka rubuta masa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Iya nan kaɗai za ka rubuta masa. Alhamdulillahi. Idan ka rubuta mai, sai ka daka shi yana ɗanye ka aje. Sai ka rubuta wallahu ya asmuka minan nas kafa ɗaya a wanke maka, wallahu ya asmuka minan nas kafa ɗaya a wanke maka ita. Sai ka ɗauko wannan abin da ka daka, sai ka zuba a cikin ruwan wallahu ya asmuka minan nas. Idan ka zuba a cikin ruwan wallahu ya asmuka minan nas, kana iya zuba ruwan da yawa. Wanka ne ake yi da shi so ɗaya tak a rayuwa, ba a ƙarawa. Za ka zuba a cikin wannan ruwan wallahu ya asmuka minan nas, amma ruwan za ka yi ƙara su su zama da yawa, za su ke wanka. Amma wankan a guri mai tsarki ake wankan, ba a wanka da ayar Allah a bola ko a cikin banɗaki. A guri mai tsarki za ka tashi kai wankan. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka samu dafa'i mai kyau a ɓangaren makiya, ba yinda makiyanka za su yi da kai in Allah ya yarda. Ina ma kowa fatan alkhairi. Daga naku Halifan Fada Jibiya. Har yanzu dai ina cikin jihar Kano, ina ƙaramar hukumar local government ɗin Takai insha Allah. Ga wanda suke cikin garin Takai suna son misali suna son su je guri na, ina dakatar da su, to Allah ya kawo ni, za su iya zuwa a ɗau hanga nake, sai mu gana da su akan lamarin abin da ya shafi ɓangaren cututtuka ko kuma ɓangaren lamari na mayu ko wani abu. So ina kuma a hanyar Zuga yanzu haka. Ina ma kowa fatan alkhairi, amma ina sa ran gobe Talata ko jibi zan iya tafiya Bichi kuma gurin wasu ayyukan. Ina ma kowa fatan alkhairi. 090 36 88 6757. Allah ya bar mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.